Amma yanzu kun zo kun juya mutane, kowa ce a gani wani ma bai niyyar shiga zaɓen, a ce ai kai babu, ba a son kowa sai kai, ba a son kowa sai kai. A turo shi ya shigo, a cirgi nan, a cirgi nan, a cirgi nan, kuma in ya ci a zo a ce kuma ya ba da kuɗi. Abu ai yawa ko ka sa ya biya ka yanzu, kuma ya samu, kuma ka ce a sai ya sake biyan ka, to me zai biya ka kuma? Wato dan siyasa yanzu ya zama fafacole shi, in ji Suleimanu Kumo da muka je Constitutional Conference, muna hira sai muka kai zugudun wajen minti 5 ba magana. Muka zai mene kuma ce kai ba delegate da mu ba. Gaban shi faɗuwa yake, zai tafi Gombe gobe, gobe zai tafi Gombe, gaban shi na faɗuwa. Bayan ya san delegate na tana jira, tana jira shi. Ya kamata mu ɗauki amana mu kan mu sulhu, mu riƙa abubuwan da suka kamata. Ita siyasa dole ce, kuma yin ta albarka ce. Don wanda ce ya zagi siyasa, ƙarya yake. Siyasa ita ce komi, tana gyara addinin kanshi. Ga mun gani, tuna ga shi mun gani, siyasa ta tsaya tsaye da tsayin daka a shari'a, kuma ana yi. To in babu shari'ar, wai in babu siyasar, a kaga babu. Duk an abubuwan na siyasa ake kaza kaza, siyasa abu ne, mutum ne mai rai kuma ga wutacce, kuma wanda ke hidda mutum ya zama wani abu a duk duniya. Saboda kowa shi riƙe tsakanin Allah, shi tsakanin ga Allah. To jama'a, na biya. Alhamdulillah.